Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Raɗe-raɗin da ake yi yana nema ya bayyana a dangane da gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, yayin da waɗansu mutane na gefe-gefe suke raɗe-raɗi haɗe da zargin ganin cewa babu guda ɗaya wanda a cikin gwamnonin da aka zaɓa a wannan shekara ta 2023 wanda ya kai Injiniya Abba Kabir Yusuf yin aiki mai kyau, wanda aka tabbatarwa da Najeriya haka, aka kuma tabbatarwa da jihar Kano haka. Duba da yanayin yadda yanzu haka muka hango shi yayi wasu ayyuka kuma yana kan ƙaddamar da wasu ayyuka waɗanda suke tabbatar da cewa idan dai har ya samu ya cika waɗannan ƙudurruka nashi da ya ɗauka, to babu shakka jihar Kano za ta dawo ko jihar Legas albarka. Duba da yanayin yadda ya tabbatarwa da mutane cewa shi mutum ne mai kishin jihar ta Kano. Sai dai daga wani ɓangaren fa waɗansu ba sa amanna da kuma wannan shiri nasa da ya ɗauka, duba da ana cewa sai wani zai gyaru wani kuma yake lalacewa. Yayin da ake ganin cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf yanzu haka ya cire ɗalibai kimanin naira 50,000 a 100,000 a dangane da yanayin kuɗin makarantar da suke biya, ma'ana dai kamar a ce 100% ya cire kuma 50% domin samarwa da 'ya'yan talakawa sauƙi a dangane da karatun da suke yi. Lalle babu shakka ya kawo ci gaba da kuma wani babban ƙuduri da ya ɗauko, wanda shine babban ƙudurin yanzu haka da duniya take kallo, kuma haka zalika ƙasa Najeriya take kallo, da babu gwamnan da ya taɓa yin irinsa. To kafin mu je cikin labarin kundin gadan-gadan da jin wannan babban ƙuduri ne da Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin yakan kan gabatarwa, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Bayan saukewa ɗaliban makaranta wasu irin kuɗaɗe da Abba Kabir Yusuf ɗin ya yi a cikin jihar ta Kano, ya sake wani yunƙuro da wani sabon aiki wanda yake tabbatar da cewa a ƙasa Najeriya Kano ita ce nan za ta zama the first one, duba da yanayin yadda aka hango aikin da ake so a yi a cikin jihar ta Kano ko jihar Legas ba a yi mata ba. Yayin da ya tabbatar da cewa wannan lokaci ne wanda ya tabbatar da cewa zai samar da wuta mai zaman kanta a cikin jihar ta Kano, wanda ba za a taɓa ɗauke wutar NEPA ba a cikin jihar ta Kano. Wannan ƙudurin Abba Kabir Yusuf ne. Idan kuka ga wannan hotuna, idan kuma kuka kalli Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin a inda yake, waje ne wanda aka fara ƙaddamar da wannan aiki, wanda waɗansu mutanen sun daɗe suna jin alƙawarruka a bakin 'yan siyasa amma ba masu iya cikawa ba, ko kuma su ji an masa alƙawarin ba tare da ana wajen yin aikin ba. Ya kai ya kawo yanzu haka Injiniya Abba Kabir Yusuf baya yin alƙawari kawai sai dai ya bazata a ji an ce yayi abu kaza. Kamar magana da ake yi ta ɗauke wa ɗaliban makaranta waɗannan kuɗaɗe, ko duk da zai abin babu wanda ya sani sai bayan ya yi aka fara yaɗawa a gidan jaridu. Yayin da yanzu haka shi ma wannan gudanar da aikin wuta babu wani wanda ya sani sai bayan da Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya yi aniya ya kuma fara, sannan ne abin ya faso. Ballantana a ce duk ƙarerraki ne irin na 'yan siyasa wanda suka saba yi na yau da kullum. Amma dai ɓangaren jam'iyyun adawa sukan cewa waɗannan ayyuka ya taso da su ne ba don komai ba sai don ganin cewa mulkin sa tana ƙasa tana dabo ne. Idan ya ci gaba da yi wa talakawa ayyuka, to haƙiƙanin gaskiya wannan zai ba wa talakawa damar ganin cewa sun hana sun kuma turje akan cewa kada a canja shi. Talakawa idan ba su manta ba ai suna da raɗaɗinsa, haka zalika suna da tabansa. Daga fara mulkin sa ya fara rushe wajaje da dama, wanda wannan rusau ɗin ya sanadiyar karyewar zukatan waɗansu daga cikin talakawan waɗanda suke marasa ƙarfi. Lalle babu shakka Injiniya Abba Kabir Yusuf ba wannan ne lokaci na farko ba a dangane da irin abubuwan da yake wanda talakawa ba sa jin daɗi. Sai dai kafa daga ɓangaren 'yan adawa ne dama, kuma an ce duk ɗan adawa ba za ka raba shi da irin abun faɗa ba a bakinsa na ɓangaren adawancinsa. An ce kuma ɗan adawa ko mai kai mai tofa, lalle babu shakka duk iya faransa dole ne baƙi ne, saboda shi ba zai taɓa son ka ba, tunda maƙiyi ai maƙiyi ne kuma ba a raina maƙiyi. Masu mu ne yau da kullum, wanne irin fata za ku yi a dangane da ƙudurin Abba Kabir Yusuf?